To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa yakan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da masana harkokin tattalin arziki, 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, sarakuna, malaman addini da sauran ɓangarori na maza da mata da matasa, inda mukan tattauna akan batutuwa da zimmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe kamar kullum, wanda a yau ma ni zan ja gama shirin. To a cikin shirin namu na yammacin yau za mu yi duba ne akan al'amuran matasa da kuma makomarsu, musamman ma a arewacin Najeriya, a daidai lokacin da aka kammala wata zanga-zanga da ta kwashe kwanaki 10 a sassa daban-daban ko a dukkan bangarori na Najeriya. Amma duk da haka har yanzu matasan suna kokawa. Menene makomar matasan? Me ya kamata matasa su riƙa yi daga mazaɓu da wato ƙananan hukumomi da jihohi har ma da tarayya ɗin wajen gwagwarmayar neman irin gwamnatin da ta dace? To domin tattaunawa akan wannan maudu'i wanda yana da faɗin gaske kuma zai shigo da mutane da yawa da muke fatan za su zauna su kalli wannan tattaunawa, don an ce matasa su ne gadon baya ko kuma ƙashin bayan wato al'umma. To domin tattaunawa kan wannan maudu'i mun gayyato matashin wanda kuma ɗaya daga cikin shugabannin matasa ne a nan Abuja, wato matashin ɗan siyasa sannan kuma ɗan kasuwa a lokaci ɗaya, wato Yakubu Ya'u Yakubu Yobe, wanda aka fi sani da YYY a shafukan ya sada zumunta musamman na Facebook. To a Hajiya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Haji Umar.
To madalla. Ya kamata a ce mun same ka tun a wancan lokaci da aka yi ta gudanar da zanga-zanga, amma a lokacin Allah bai nufa ba sai yanzu. Amma a gurguje kafin mu shiga cikin batun matasa ɗin, wanda na tabbata wasu al'amuran suna ci maka tuwo a ƙwarya, me za ka ce a game da zanga-zanga da ta gabata ta kwanaki 10?
To alhamdulillah, Haji Umar, ala kulli halin muna masu yi wa Allah godiya a dukkan matsayi da kuma madogara da matsaya da inda Allah ya tsayar da mu. To haka zalika, kamar yadda ka ambata cewar Allah bai yi ba lokacin da ake ta gabatar da wannan zanga-zanga. To haka zalika komai dama sai Allah ya yi. To alhamdulillah, zanga-zangan nan dai kusan zan iya cewa abin da zan ƙara jan hankalin matasanmu da shi, ya zame mana wannan zanga-zangan ta zame mana darasi ta fuskoki biyu. Akwai riba tattare da zanga-zangar, akwai kuma rashin riba tattare da zanga-zangar. Sannan wannan ya kamata a ce a matsayinmu na matasan Najeriya wannan zanga-zanga ta zame mana darasi. Darasi na farko ta fuskar riba ita ce, kamar yadda aka yi yunkurin zanga-zangar nan za a yi shi, za a yi shi, aka yi ta saka ranaku, aka yi ta sa rana na cewar za a yi wannan zanga-zanga. To a matsayinmu na matasa, abin da muka hango wa matasan kuma ta zame mana kamar akwai alfanu a ciki shine yunkurin yi din tafi yi din alfanu. Duba ga yadda a lokacin da matasan nan muka yunkuro cewar za a yi wannan zanga-zanga, ita kanta gwamnatin ƙasa da dukkan wasu masu faɗa a ji a gwamnatin tarayya da manya-manyan ƙasa sun ji a jika, kuma sun yadda cewar lalle zanga-zangar nan za ta yi tasiri kuma za ta yi amfani, har ma ta tsoratar da su, wanda ta kai ga shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya yi ta yi wa mutane alƙawura wanda yake ganin a ba ma matasa haƙuri dangane da wannan alƙawura da ya yi wa matasa, cewar a haƙura da wannan zanga-zanga, in aka haƙura ga irin alƙawurar da zai yi, ko in ce ga irin alƙawurar da ya yi. Har ya yi wa ƙasa alƙawarin cewar ya yi wa ƙungiyar ƙwadago, sakamakon wannan zanga-zanga da ake yunkurin za a yi a lokacin, ya yi wa ƙungiyar ƙwadago cewar ya musu alkawarin ya sa hannu Cewar mafi ƙarancin ɗaukan albashi zai kasance naira 70,000 a cikin ƙasa.
Kuma an fara gani don an fara biya a wasu jihohin.
Masha Allah. To kaga ta wannan fuskar yunkurin yin wannan zanga-zangan ta haifar mana da ɗa mai ido kuma ta yi tasiri.
Ya yi tasiri.
Sannan ta fuskar da zan ce maka yin zanga-zangan nan ba ta yi mana tasiri ba ko kuma ba ta yi wani alfanu ba, duba ga irin kira da dattabanmu suka yi ta yi da manyan malumanmu cewar a haƙura a janye wannan zanga-zanga, tun da har shugaban ƙasa ya fara amsa koken matasa, kamata ya yi matasa su janye, ba don komai ba saboda ta Malam Bahaushe da ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da Goron Dutse ba zai hango ba.
Yana zaune. ba zai
To kaga a wannan guri matasa aka yi kunnen uwar shegu, aka nuna lalle ilalle sai an shiga wannan zanga-zanga, kuma sai da aka shiga. To kaga shiga zanga-zangar dama abin da ake gujewa ko Kuma su suka faru.
kuma su suka faru.
Musamman kamar ni Ya'u Yakubu Yobe a matsayina na matashi wanda na yadda kuma na goyi bayan zanga-zanga, na yadda cewar zanga-zangar nan tana da alfanu, amma kuma dama Malam Bahaushe ya ce dukkan lokacin da ka auna abu a mizani na hankali, in ka tabbatar da cewa barnar cikin abun za ta fi Alfanunsa yawa, to haƙura da wannan abun ya fi shi.
alfanu.
To a lokacin ni dai Ya'u Yakubu Yobe na tabbatar da cewa yin zanga-zanga tana da muhimmanci, kuma zanga-zanga tana da tasiri dangane da karkato da hankalin shugabanni su dawo su san cewar ga abin da ƙasar take ciki, halin da ƙasar take ciki. To a lokacin na goyi da bayan wannan. Sannan kuma in aka yi duba ta fuskar rashi ko kuma rashin tasirin yin zanga-zangan, to sai kuma na zo nake ta na fada ko in ce na biye kiran nan da malamai da dattabai suka yi na cewar a haƙura da wannan zanga-zangan. Shi yasa ko ni a lokacin ana yunkurin za a yin, amma ban nuna ƙarfin gwiwar cewar a yin ba, saboda tunanin barnar da za ta faru a cikin zanga-zangan za ta fi ribar yawa.
Baka shiga ba.
Kuma hakan ita ta zo ta faru, Haji Umar. In muka yi duba kamar irin jihohinmu na arewa maso gabacin ƙasar nan, wanda jihohi ne ake ma tintintinin muna zaune cikin ɗarɗar da fargaba, sai kuma wannan zanga-zanga da ya zo da ya sake barkewa, muna tunanin wai mun fara samun kwanciyar hankali a wannan jihohi. To zanga-zangan nan da ya zo kuma sai na samu labarin yadda ya barke a cikin jihar Maiduguri. Kaga abu ne wanda ya kamata abun a yi Allah wadai da shi. Haka zalika in ka waiwaico arewa maso yamma, ka zo jihar Kano, ba mu da wata babbar jiha a arewacin Najeriya wanda muke tutiya da ita kamar jihar Kano, saboda yadda Najeriya ta zama uwa a Afirka, to haka muke gani a cikin jihohinmu na arewacin Najeriya.
Kano haka.
Kano ta zame mana uwa maba da ɗamama. To sai kuma katobara da barna ya zo ya faru a cikin jihar Kano, waɗanda baka ji ba baka gani ba. Haka kana zaune ma shagon ka lafiya, baka ma fita shagon ba, ka rufe da kama goyi bayan abun, haka kuma za a zo a balla ma shago a kwashe ma kaya.
Duk abin ya shafe su.
Sannan bacin wannan haka aka zo aka yi ta hallaka rayukan al'umma ta ɓangaren fesa musu barkonon tsohuwa. Wala Allah sun ga jami'an tsaron sun ruga a guje, mutum ya je ya faɗi a kwalbati, ya je ya ji rauni a matsayinsa na matashi wanda ake tunanin shi zai gina gobensa, ya je ya samu kariyar kafa, wala Allah ya zama gurgu, ya zama miskini ta wani gefe. To kaga wa'annan ire-iren wa'annan abubuwan duk su muka yi ta gujewa matasa cewar kar hakan ta faru, duba ga yadda aka yi wannan barazanan ta kuma razana shi kansa shugaban kasa. To sai daga baya muka janye kudurinmu, muke ta tunanin cewar to da matasar za su fahimci cewar rashin yinsa din, yunkurin yinsa ya fi yinsa tasiri. Sannan an muka yi duba ta fuskar kasuwanci, ai yin zanga-zangan bai haifar mana da ɗa mai ido ba, tun da tuntunin mun yi zanga-zanga ne akan rayuwa, tsadar rayuwa da muke ciki da kuma tashin goron zabi da kayan masarufi suka yi. Sai gashi zanga-zangan nan inda bai haifar mana da ɗa mai ido ba, har ta ma ita kanta waɗanda muka yi yunkurin don su suka ma bi mu bashi. Me bin mu bashi? Saboda a lokacin muna tunanin a'a, za mu samu sauƙi ta ɓangaren janye tallafin man fetur nan da aka yi, za a dawo mana da tallafin, wala Allah mu samu sauƙi. Sai a lokacin ma aka zo muka sake tsindima ƙasar cikin wani mawuyacin hali ta ɓangaren layuka a gidajen mai sai suka yi yawa. Sannan kasuwancin Ko a lokacin abun haushi Komai sanda ya tsaya cak a cikin ƙasa.
Sai da suka tsaya cak. Ƙwarai.
Da kuɗinka ka nemi abin da za ka saya, sai ka ga in ma ka ga abun, za ka ga wala Allah kun kai ku 10 ko ku 8 wanda kuke roshin, kowa yana buƙatan wannan abu. To dole ta sanya da kuma rashin tsoron Allah irin na 'yan kasuwanninmu ta sanya wannan abun sai suka ƙara ma farashin ya ƙara hauhawa fiye da ma baya ɗin. Saboda bana mantawa, ko a lokacin mun an samu fulawa tana 65,000 zuwa 70. Da aka shiga wannan yanayi, sanda buhun fulawa ya kai naira 80,000, 85.
Daga 65?
Daga 65 zuwa 70 ɗin nan, sanda ya kai naira 80,000 zuwa 85. Kaga ku ashe wannan abun bai haifar mana da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa a matsayinmu na matasa, ko in ce ni Ya'u Yakubu Yobe a matsayina na matashi, ina kira ko in ce ina jan hankalin matasa da duk lokacin da ire-iren waɗannan abubuwa suka taso, mu riƙa kai tunaninmu nesa, muna hango makomarmu ta gobe, ba kuma yau ɗinmu muke dubawa ba.
To bari mu ci gaba da duba makomar. Idan ana maganan matasa da koma bayan da aka samu da kuma rashin shugabanci ko kuma baya da Najeriya take komawa, shin za a iya jingina wannan laifi ga matasa kai tsaye, ko dai shugabanni ne ummul aba'isin halin da matasa suka fada a yau?
Ai shi Haji Umar, matashi a Najeriya har yau muna tutiya ne, muna kiran kanmu matasa, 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 waɗanda kuma matasar raunin da muke da shi ya hana mu taɓuka rawar gani wanda za a zo a ce mun yi abin ayaba wanda dattaɓan nan za su yarda da matasan nan 100% su sakan musu mara.
O, har yanzu ba su yarda da su?
Har yanzu a mahanga ta hange na, ni Ya'u Yakubu Yobe, ban hango cewar matasa mun yi wani rawar ganin da su kansu dattaɓan nan za su sakar mana mara ba. Saboda in kai duba ga yanayin ƙasar yadda ake ciki da halin da ake ciki yau, dattaɓan nan dai su suka yi kane kane a cikin lamarin, kuma su suka tsaya suka yi beke-beke, kuma su suka nakasa ƙasar. Sun ƙi su sakan ma matasan mara, kuma su sun ƙi su seta ƙasar. Saboda har yau ƙasar nan da ake tutiyar an zo a yi gyaran ƙasa ne a ƙasa, a gyara ƙasa, a gyara ƙasa, har yau ƙasar dai ba gyaruwa take ba. Kwamma jiya da yau komai ma ƙara taɓarɓarewa yake. To kiran da nake ga mu matasan da mu kai tunaninmu nesa, mu kai kuma hankalinmu nesa da mataki na gaba. Alhamdulillah, kamar yadda yanzu na ga matasan ke yunkurin razanowa ta ɓangaren, in ma aka juya ta ɓangaren siyasa, matasa na yunkurin kafa wata jam'iyya, jam'iyyar matasa.
Eh, haka ne.
To kaga wannan tafiya kamata ya yi a matsayinmu na matasa kar mu yi ƙasa a gwiwa.
To tafiya ce mai kyau.
Tafiya ce mai kyau.
Kana ganin za ta haifar da ɗa mai ido?
Insha Allahu, muna fatan wannan tafiya za ta haifar mana da ɗa mai ido.
tun lokacin da To, amma tun lokacin da aka ayyana kafa ita wannan ƙungiya take ta shan suka daga sassan Najeriya daban-daban akan cewa an fara ma da hannu da kafar hagu ne. Amma kai kana ganin za ta haifar da ɗa mai ido ta ina?
Ai Haji Umar, a Najeriya, ba ma Najeriya ba, rankata kaf zan maka ta mahaukaci ya ce a duniya gaba ɗaya.
Eh, haka.
In kaga ka kirkiro abin da ba za ka fuskanci ƙalubale a farkon kafa shi ba, To ba za ka ma ribaci wannan abun ba.
Oh, to ba ma mai amfani.
Saboda ko ita kanta wannan tafiya da ake ciki, musamman ta gwamnatin ƙasa ta jam'iyyar APC, lokacin da ta zo ake yunkurin a kafa jam'iyyar APC, ina ga a cikin ƙasar nan akwai waɗanda sanda suka fito suka ce jam'iyyar APC ba za ta yi kwana 40 da kafuwa ba sai ta wargaje. Yau sai ga jam'iyyar APC ta zo ta kafu, ta yi shekara 8, ta ci gwamnatinta na shekara 8 ta tafi, kuma ta sake kafa wata sabuwar gwamnatin wanda yanzu muna cikin shekara ta biyu. To kaga ashe kuwa lalle cewar wannan soki burutsu da ake na kafa jam'iyyar matasa ba zai yi tasiri ba. To ni dai a matsayina na matashi, Ya'u Yakubu Yobe, ba zai sa in yi ƙasa a gwiwa wajen ganin wannan tafiya ta tsaya ba. Sannan duk wani matashi da zan faɗa mar ya ji ya shigo wannan tafiya ta jam'iyyar matasa, ba don komai ba saboda Dole abin da za ka yi ko kuma abin da za ka ribace shi gaba, dole sai ka fuskanci ƙalubale ta hanyoyi daban-daban, waɗanda waɗannan suna daga soke-soken da ake ta yi na kafa jam'iyyar. Ba a kafa ta a hannun dama ba, an kafa ta ne a hannun hagu, kafar hagu, waye-waye. Duk wannan soki burutsu ne wanda ake na a kashe wa matasan gwiwa ta ɓangaren su ga sun daƙile wannan tafiya tasu. To a matsayinmu na matasa, bai kamata mu riƙa hango abin da muka sa a gaba da zummar zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Kai tsaye mu tafi kawai a matsayinmu na matasa, in mun ga mun kirkiro abu, mu tabbatar da cewa zai yiwu, kawai za a iya aiwatar da shi.
Lokacin da aka kafa ita wannan ko ake ƙoƙarin wannan kiraye-kiraye, ana cewa matasa lokaci yayi da za su karɓe iko daga ƙasa har zuwa sama. Kana ga irin wannan yanayi da muke ciki, akwai ma kuɗin da matashi zai iya taka rawa a mu ɗauka daga gwamna, watakila ɗan majalisu na tarayya da na jihohi, matasa mun yadda suna shiga kai ƙasa kuma ƙananan hukumomi da kansiloli, amma nan gizo ke sakar gwamna da shugaban ƙasa, akwai ƙarfin aljihu da matasa za su iya tasiri a wannan yanayi da muke ciki?
Ai Haji Umar, shi ne maganan da nake da kuma hangowar da na yi, na ce matasa akwai ƙalubale a gabanmu fiye da yadda ba ma tunani.
To ire-iren
In muka yi duba ga ire-iren waɗannan abubuwa, duk sun shiga ciki, ko in ce sun shafi lamuran. Yanzu misali, in muka koma muka yi duba ga shirya zaɓen ƙananan hukumomi da jihohi suke ta yi, kaga babu zaɓe, ko in ce a baya na yi maka maganan cewar ba mu da wata babbar jiha wacce ta zame mana uwa mabaɗa mama a Najeriya, ko in ce a arewacin Najeriya, musamman kamar jihar Kano. To in muka yi duba ga jihar Kano, mu koma ga ita kanta jihar Kano. Yanzu jihar Kano, mai rikon jihar Kano a wani matsayin mataki za mu kai shi?
Matashi ne.
Matashi ne. Abba Kabir Yusuf za mu ɗauke shi.
60 fa yanzu, tunda ya wuce 50.
Ai matakin matashi yana ɗaukowa daga shekaru 60 iyo ƙasa.
A Najeriyance kenan.
A Najeriyance za mu ɗauke shi a matsayin matashi.
taɓa wani Shugaban matasa na jam'iyyar PDP ɗan shekara 60.
Yau wato alhamdulillah, kaga a Najeriyance muna ɗaukan matashi daga shekara 60 iyo ƙasa, muna ɗaukan kansu a matsayin matashi.
Tunda Kusan 70 80 ake samu a gwamnoni da kuma shugabannin ƙasa.
Yawwa, su gwamnoni ana samu ne daga 70, 75, 65 yi sama.
Haka ne.
Ballantana in ka kai matakin shugaban kasa ma, sai ka ji an ce maka wai mutum mai shekara 80, 83.
To amma in a wannan lissafin ne, Katsina za mu ce haka, Zamfara za mu iya cewa haka, Sokoto za mu iya cewa haka, nan Kogi matashin ne ya tafi kuma matashin ne, nan Naija ma Bago, ban sani ba, waɗannan duk ka ɗauke su a matsayin matasa?
Masha Allah, waɗannan duk suna cikin tafiyar matasa. Sannan ƙalubalen da na ce muke ciki shine duka waɗannan da ka zayyano su koma su mai da hankali a matsayinsu na matasa, su duba makomar matasa ba makomar dattabai ba. In muka yi duba ga kamar misalin da na so in kawo maka, na ce na zaɓen ƙananan hukumomi, yau in ka ji irin makudan kuɗaɗe da hukumar zaɓe ta fitar a jihar Kano na matakin kamsila, irin miliyoyin kuɗin da zai cire don ya sayi fom na tsayawa takarar kamsila.
Da ciyamomi.
Haka zalika In ka je kawai waici shugaban karamar hukuma, ciyaman kenan, ka ji irin kuɗin, sai ma hankali da tunani ba zai baka cewar matashin nan ta ina zai samu wannan kuɗin ba.
Kuɗin sun yawa.
In muka duba ga irin ƙalubale da yanzu matasa ke ciki, gashi lamura sun taɓarɓare mana a cikin ƙasar nan, wanda za ka ji wani matashin ƙaramin kuɗi ne. Za ka ji an ce maka an yi garkuwa da mutum, an ɗauke shi, wanda suka ɗauke shi nan matasa ne, yara ne marasa aikin yi, wanda in ka ji kuɗin da aka ba su, in ka ji kashe mu raba ko kuma irin kasan da suke a cikin wannan kuɗin da aka ba su, sai abin ya baka mamaki, saboda kuɗi ne waɗanda ba su taka kara sun karya ba.
Gaskiya ne.
To ina ga ita kanta kuma gwamnati in ta zo ta tsawwala wajen takawa matasan birki ta hanyar tsawwala musu wajen kuɗin sayan tiketin tsayawa takara. Saboda yanzu kusan zan iya cewa a ƙasar nan babu abu mafi sauƙi da talakawan ƙasa ke hange da shi kamar harkar siyasa.
Gaskiya ne.
Sai ka ji mutum da ya zo ya wuce da babbar mota Ko kuma an gan shi da makeken gida, sai ka ji an ce wannan gidan ba na ɗan siyasa ba, ko kuma wancan motar da ta wuce ɗan siyasa ne fa a ciki. Ha, ai 'yan siyasa kuɗi suke samu. To kaga matasa yanzu an ta'allaka an mai da wannan hanyar jari ta samun kuɗi. To kuma an yunkura za a nemi a shiga wannan harkar, an zo an ce an tsawwala wannan farashin. To ina kira ga ire-iren waɗannan gwamnoni da muke musu ɗaukan matasa ko muke kallon su a matsayin matasa da su tsaya su duba makomar matasan. Dan yanzu Abba Kabir Yusuf ba zai fito neman takarar shugabancin ƙasa a ce masa ya tsufa ba.
Eh, ƙwarai.
Yawwa, Bego ba zai fito neman takarar shugabancin ƙasa mu ce masa ya tsufa ba, ko kuma shi mai girma duk ɗaya ce zai fito shugabancin ƙasa a ce masa ya yi shekarunsa sun ja ba. Kaga dole waɗannan mutane dai a cikin matasan za mu sa su. To bai kamata su yi ƙasa a gwiwa ba a matsayinsu na waɗanda suka kafu suka samu ƙofa har suka samu kujerar gwamna. To kamata ya yi duk wata barazana ko kuma duk wani ƙwarin gwiwa da matasa za su nema akan wannan tafiya ta ƙungiyar matasa, kamata yau a ce wa'annan gwamnoni sun ba su goyon baya 100%. Ina kira da babban murya shi mai girma gwamnan jihar Kano da ya shigo wannan tafiya ya sa baki a cikin sabgogin, saboda a matsayinmu na matasa gaskiya wannan kuɗi da aka kirkiro na sayan fom Ya yi yawa.
Yayi yawa. Matasa kun fara gwiwar ku ta yi sanyi wajen ganin cewa za a iya damawa da matasa.
Gwiwar mu ta fara yin sanyi ta wannan gefen, amma kuma ta inda za mu yi tunanin cewar gwiwar mu ba za ta yi sanyi ba, ta ɓangaren da yunkurin da na ce maka a baya, matasa mu riƙa sa abu a gaban mu cewar in duk abin da muka ɗauko shi mu jinginta shi da yayiwu ne kawai. Da yardar Allah kar mu riƙa samun kokonto a ciki, saboda duk abin da za ka yi a kaulani a kansa, to ina da tabbacin za ka iya samun rauni a kansa.
To kana riƙa sa kokwanto a ciki.
Amma in ka ɗauko abu ka sa a gaba da niyyar kawai wannan abu ya yiwu da yardar Allah, to insha Allahu sai Allah ya dafa maka, sai ka ga lamuranka sun tafi daidai.
To Allah ya dafa mana ɗin abubuwa su tafi daidai. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo a shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, ɗaya daga cikin shugabannin wato ƙungiyar matasa a nan birnin tarayya Abuja, wato Ya'u Yakubu Yobe YYY kenan. A daidai wannan gaba za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. A kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga nan tafe, a dakace mu. To barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan al'amuran matasa da makomarsu musamman a arewacin Najeriya. Muna tattauna wannan maudu'i ne tare da matashi ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, sannan ɗaya daga cikin shugabannin matasa a nan birnin tarayya Abuja, Ya'u Yakubu Yobe. To a Malam Ya'u, barkamu da dawowa.
Hajji Umar, barka ka dai.
To madalla. To a baya, shekarun baya, matasa sun riƙe, ba ma irin wannan shekaru da kake cewa a Najeriyanci ba, a asalin shekarun matasa ɗin haka aka yi ta shugabancin Najeriya. An samu ma ɗan shekara 29 ya zama shugaban Najeriya na mulkin soja, an samu ɗan 30 da wani abu, an samu ɗan 40 da wani abu. Wasu na ganin Matasa a wancan lokacin sun yi karanci, watakila shi yasa suke samun irin waɗannan damarmaki. Yanzu kuma an yi yawa, shi yasa kamar yadda Bahaushe ya ce, in dambu yayi yawa bai jin mai. Ka yadda da irin wannan wato karin magana ko kuma hasashe da ake cewa an yi yawa ne yanzu, shi yasa matashi baya ganin fari a gabansa?
Ai Haji Umar, abun mu har ya ma ban dariya.
To.
Mu dawo maganan yawa da kake ambaton cewar an yi yawa. Ai in aka ce an yi yawa, wannan abun da ni Ya'u Yakubu Yobe ba zan ma yarda da shi ba. In muka duba ga manyan ƙasashe da suke duniya, yanzu mu koma mu ɗau ƙasar China. In a yawa ne, ko kwata China ba mu kai ba.
Ƙwarai kuwa.
Amma yau mai gari yawa ya China na nan na cikin walwala da jin daɗin da mu nan Najeriya ba mu da shi. Tunda yanzu ko wasu kayayyakin da ake bugawa, za ka ga daga ƙasar China ake shigo mana da sunan Najeriya.
Ai mafi yawa ma.
Mafiya yawanci, saboda yanzu ko abin sakace baki wannan ba mu da shi kashin kanmu a ƙasa Najeriya, amma ba mu kai kuma China yawa ba.
Wato ba matsalar ba yawa ba yawa.
To kaga fasaha da ƙirƙira ba ta ga ɓangaren yawa ko wani abu daban. Matasa da ake tunanin matasan Najeriya mun yi yawa, kar wannan ya tsoratar da mu ya sa gabanmu ya faɗi. Saboda misali, a baya kamar yadda ka ambata, an samu shugabanni waɗanda suka taɓuka rawar gani matasa ne. In muka yi duba ga Murtala Muhammad, ya samu shugabancin ƙasar nan shekara nawa yake da su?
33.
Shekara 33 yake da shi. Wannan shekara 33 a cikin me zaka sa shi? A cikin matasa yake.
Matasa sosai.
Amma kuma ya tafiyar da lamuran ƙasar nan fiye da yadda baka tunani. Yanzu haka in muka duba, mu koma mu yi duba ga, mu koma ƙasar Koriya ta Kudu, wanda Koriya ta Kudu yanzu shugaban ƙasanta matashi ne, wanda har yanzu tukun bai haura shekara 50 ba.
Eh, haka Ai bai ma kai 40.
Bai ma kai 40 ba har yanzu. Kaga yana nan a cikin matasa, amma kuma yana tafiyar da al'amuran ƙasarsa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. To so don haka wannan ƙalubale da nake ce maka yanke gabanmu matasa, to sai mu riƙe mu kuma duba me ya kamata mu yi, wane gyara ya kamata mu gyara tafiyar mu a kanmu, ƙashin kanmu mu matasan.
Ka taɓo Koriya ta Kudu, mu kalli Afirka. A kwanan nan matashi ya Faye ya zama shugaban ƙasa, ɗan shekara 40 ne da wani abu a ƙasar Senegal. Za a iya cimma irin wannan mataki a Najeriya, musamman da ita waccan jam'iyya da kake kururutawa ta matasa?
Ai wannan yunkuri da aka yi ta matasa, insha Allahu za ta kai mu ga nasarar da za mu kafa wannan a cikin ƙasar nan. In muka duba, mu koma ɓangaren maganar shi kansa tasiri da yiwuwar kafa matasan, insha Allahu wannan jam'iyya ba na ƙasa a gwiwa, ko in ce wannan tafiya ta ƙungiyar matasa, in fa matasan aka tsaya kai da fata wajen ganin an taru an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Saboda in aka yi maganar matasa, ba za mu fito mu ce maka iya arewacin ƙasar su ne matasa ba. Duba ga in muka yi la'akari ga ire-iren yadda muka yi yunkurin wannan zanga-zanga, ai ta karaɗe cikin ƙasar ne, jihohin ƙasar gaba ɗaya, kuma matasar aka yunkuro aka amsa tafiyar. To wannan ƙungiya ta matasa ma ƙasar ce gaba ɗaya muke kira. To kaga ko abin da aka ce maka ƙasar ce za ta tashi gaba ɗayanta, to ba na jin cewar za mu yi ƙasa a gwiwa wajen sarewa ko kuma rashin cimma nasara, saboda yanzu nasara kan ma ai yana tare da mu.
Ku matasa?
Matasan, insha Allahu.
To.
In muka yi duba ga ko sarautar gargajiya ka koma ka leƙa, za ka ga manya-manyan sarakunan nan Duk matasa ne.
Duk matasa ne.
To kaga me ya kamata a yi a matsayinsu na matasa? Sai kuma suka shiga rigar alfarma suka zama manyan mutane. To na tabbata kiran da sarakunan gargajiyarmu za su yi mana, bai kamata su yi ƙasa a gwiwa wajen kiran matasa da kuma wayar mana da kai cewar mu riƙi tafiyan nan hannu bibbiyu za ta haifar mana da ɗa mai ido ba.
To, amma idan muka yi la'akari da, bari mu koma baya kaɗan. Kafin wannan zanga-zanga mun ji Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewa da zanga-zanga matasa ba za su iya cimma A wato burinsu ba, kuma kai ma ka tabbatar da haka. To amma yana magana cewa a akwati ne, akwatin nan galibi matasan nan su ne manyan jam'iyyu ke amfani da su wajen bangar siyasa da abubuwa dai daban-daban wanda suke kai su ga nasara. Kana jin za a iya canzawa, musamman mu ce a zaɓe na gaba?
To ai insha Allah, Haji Umar, inda canji za ta zo, ai ta Malam Bahaushe ya ce an yi walƙiya mun gansu. Dama a baya matasa kai ne bai waye ba ta ɓangaren sanin muhimmanci da kuma waye zai iya, waye kuma ba zai iya ba. Duba ga in muka yi la'akari ga alƙawuran da aka yi ta yi a baya, wanda yanzu matasan mun riga da kanmu ya riga da waye, mun tabbatar da cewa kawai tatsuniya ake mana ko kuma tsayawa ake a yi mana. Sai mu duba mu ga tun daga lokacin da marigayi Umaru Musa 'Yar'aduwa ke da rai, babu abin da wani ɗan siyasa ko ɗan takara zai zo ya tsaya dandamalin yaƙin neman zaɓe ya mana ƙarya da shi fin tsaro. Duk wani ɗan takara da zai zo zai ce zan kawo muku tsaro, zan samar muku da tsaro. To sai yanzu inda matasa kai ke ta wayewa, kuma muke so mu ƙara wayarwa matasan kai.
Yawa, ta ina?
Ta ina za mu wayar da matasan kai? Sai mu wayar musu da kai ta ɓangaren wannan tsaro ɗin, saboda in muka duba tsaron nan, suwa ake kashewa? Matasa ne. Suwa aka sa a gaba? Matasa ne. In muka dawo ɓangaren akwati, kuriyarwa tafi tafiya daidai kuriyar matashi ne. Yanzu wani tsohon, ba na mantawa, a kafar sada zumuntan na akwai wata tsohuwa da na gani, tarin kuɗi haka aka bata, aka ce me aka baki wannan? Ta ce sabulu. To kaga kuwa ina ga an bata kuɗi ta ce sabulu, ina ga ballot paper da za a bata a ce ta dangwala zaɓe? Kaga idan ta iya mata dishi dishi ko ma me za ta iya yi. Amma mu matasa, kamar yadda shi mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, kiran da ya mana, na yadda da wannan kira da ya yi. Insha Allahu, in dai kuriya za ta yi tasiri, in dai kuriya za ta yi tasiri, to wannan lokacin an zo lokacin da matasa kamata ya a ce mun hankalta. Duk wanda ya zo, cancanta ya kamata mu yi. Kar a yi amfani da mu ta ɓangaren ba mu sabulun ko kuma wata taliya da aka ba mu a baya. Mu gane cewar yaudara ake mana a sa mu cikin wannan hali da muke ciki a yau na tsadar rayuwa, a maƙe dukkan kayayyakin. To kaga matashi fa yanzu kansa ya riga da ya waye. Shi yasa na ce an yi walƙiya, an yi walƙiya mun gansu.
Kamar yadda kake wannan magana, lallai na ga wani ya yi rubutu a kafar sada zumunta da yake cewa wannan karan ba za su ɓata lokaci wajen wayar da kan a al'umma ba, wanda ya ga dama ya je zaɓi Bello Turji ma in yana so. Ai kowa ya ji a jikinsa, kowa yana ji a jikinsa halin da ake ciki.
Wannan haka yake magana na wannan matashi, in ma matashi ne, in ma ya kwana biyu ya yi wannan magana. Maganan nan kusan zan ce abu ne wanda ya kamata mu yadda da ita, bai kuma kamata mu yadda da ita ba. Ta mahanga na hankali da ya kamata mu yi a matsayinmu na matasa, to sauyawa matasan tunani za mu yi ta ɓangaren cewar lalle wannan azabtar da mu da ake fasa ana sane ake azabtar da mu. Saboda a baya ba zan manta ba, lokacin nan da aka zo gab da zaɓe, aka sa kayayyaki su kai tashin goron zabi, wanda in aka zo kai kana matsayinka na matashin ma, aka ɗauki taliya leda ɗaya ko kwali ɗaya aka danka maka aka ce ka zaɓa, za ka ce sai shi. To wannan saboda kana cikin halin wannan neman.
Saboda kana cikin
To yanzu mun tabbatar da cewa ba mai yi mana, ba kuma wanda zai zo ya ba mu. Sannan mu matasan mun tabbatar da cewa ƙwazonmu da hazaƙarmu ita za ta kai mu ga mu nemo wannan da za a ɗauka a ba mu na ƙaramin lokacin. Yaudara ce, mun riga da mun gane, kamar yadda ya ambaci cewar ba sai mun wayar da kan mutane ba. To za mu ci gaba a matsayinmu na matasa da wayarwa kan matasa ɗin kai cewar duk wanda ya ba mu, mu karɓa, rabonmu ne Allah ya kago mana.
Amma a zaɓi cancanta.
Amma ba mu karɓa saboda mu yi shi ba, mu karɓa ne saboda mu ci kuma mu yi cancanta.
To amma Wannan faɗakarwa an sha yinta shekaru 10, 20 cewa ku karɓa amma ku zaɓi cancanta. Me yasa har yanzu ba a canza ba akan wannan? Sai a karɓa ɗin ba bindiga ba komai, Mutum ya je da raɗin kansa saboda ya karɓi taliya ya je ya zaɓi. Za mu iya canzawa akan wannan tunani?
Ai Haji Umar, yanzu tafiyar ce kamar yadda ya faɗa, an ce Malam Bahaushe ya ce in maciji ya sare ka, to ko bakin leda ka gani za ka ji tsoronsa, za ka tabbatar da cewa maciji ne.
Haka ne.
A baya kusan zan iya cewa akwai shugabannin ƙasar nan wanda ya fito ya nuna mana cewar bai yadda da siyasar ubangida ba, duba ga yadda ubangida sai yadda ya ga dama da inda ya ɗora ka za ka ɗoru ka hau. To yanzu lokaci ya yi wanda ya kamata a ce mu matasa mun gane wannan kuma mun yadda da wannan, saboda abin da yake kawo matasar mu ke fadawa cikin irin wannan yanayi, misali kai Haji Umar, a matsayinka na mai gidana, ka zo kana mai gidana, na zo zan yi wata jam'iyyar ko kuma zan yi cancanta, amma sai ka kira ni ka zaunar da ni, sai na ce to ai zan yi wancan saboda kai.
A'a,
To yanzu wannan kamata ya a ce a matsayin mu na tasa ya kau, mun daina kawai, mu daina, mu tabbatar da cewa matashi shine kashin bayan rayuwa, ko in ce matashi shine kashin bayan al'umma.
To amma wani hamzari ba gudu ba, YYY, sau da yawa ana ganin matasan nan fa su ne kan gaba wajen shaye-shaye, gusar da hankali da tunani. Kusan duk kullum sai kaji wannan hukumar ta NDLEA ta kama katon kaza na kaza, katon kaza na kaza. Matasa ne. Matasan nan suna da cikakken hankalin da za su yi jagorancin ƙasar nan? Ma'ana an shirya kuwa in muka kalli alƙaluman da NDLEA take fitarwa?
Ai Haji Umar, an ce in ka ga tsohon banza,
to daga yaron banza.
Yaron banza ya fara. To amma kuma na tabbatar a yanzu yadda matasa muka shiga taitayinmu, wani ba zai zo ya yaudare mu da ƙwaya ko kuma kayan shaye-shaye da zai gusar da hankali ya ɗauka ya bani ba, ni kuma in amfana da shi ba, musamman kamar yadda nake yanzu ni a matsayina na matashi. To Haji Umar, bari in kare maka, ni yanzu kaga paracetamol, ko in ce maka maganin bature ma, in har na tabbatar yana da diclofenac a cikinsa, Ba na shan sa.
ba ka sha.
Ballantana in yi amfani da wannan. To muna da akwai ire-iren matasa wanda wani ko maganin haka ya jefa shi wanda zai kara masa ƙarfin jiki ba zai sha ba, ballantana kayan shaye-shaye. To so don haka ire-iren An gane wannan.
an fara ganewa kenan.
Sannan in muka duba muka koma, ka je ka binciki inda ake wannan kame da NDLEA take kame-kamen, ka ji ba ma a ce maka nan cikin gida Najeriya ba, hatta ƙasashen ƙetare da za ka ji an ce an kama kwantena kaza za ta yi ƙasa kaza da kaza. Zai yi wahalan gaske, Haji Umar, ka ji an ce maka matashi ɗan ƙasa da shekara 50 ko 40 shi yake safaran wannan miyagun ƙwayoyi. Waɗannan dai waɗanda muke tunanin mun musu kane-kane a matsayinsu na iyayen giji, Su suke shigo da waɗannan kayayyakin, kuma su ne ba za su yadda ma kansu cewar a kawo ƙarshen wannan abu ba, saboda irin mahaukatan kuɗaɗe da suke samu a wannan hanya.
suke ingiza.
To yanzu me ya kamata mu yi a matsayinmu na matasa? Yau an saci ɗan uwanka, an yi gaba da shi, an biya kuɗin fansa, an ce waɗanda suka sata ɗin matasa ne. Yau an ce an kama ka da wasu miyagun ƙwayoyi, wanda ya kama ka ɗin, ɗan sandan da ya zo yake maka gwale-gwale, in ka ɗaga kai ka duba sai ka ga walla Allah ka ma haife shi, matashi ne yake wannan azabtar da kai ɗin. To wannan kaɗai ya isa ya ce matashi ya shiga taitayinsa, ta hanyar da yau gobe wani in ya zo ya ce masa ga wannan ka yi amfani da shi wajen ya gusar maka da tunaninka, ka ce masa na ji na gode, ka karɓa ka je ka ƙona ko ka lalatar, ya fi a ce ka amfana da shi. Sannan yau ni na yadda a matsayina na matashi in ɗauki wulbaro in je kasuwa ko in je wani ma'aikata in tura wulbaron nan, ko in je gona ko in je daji in iyo ice, in zo in kawo, a ɗauki ₦1,000 ko ₦500 a bani, in je in biya bukatuna, ya fi a ce in je in kwanta ƙofar gidan wani katon ɗan siyasa.
Ina yi masa gadi ko kuma ina jiran sai ya sauko daga mota, ina masa ranka daɗe, ranka daɗe, ya ɗauki 1,000 ko 500 ya bani ko 10,000.
Maula, eh.
Na girmi wannan. Sannan kuma ina kira ga matasa, ina ƙara wayar da kai.
A kaucewa irin waɗannan.
Shi yasa a kauce ma ire-iren waɗannan abubuwa, saboda waɗannan abubuwa duk su suke hassada mana ire-iren waɗannan abubuwa. Yau mutumin nan zai ɗauko ƙwayan nan, ka gan shi bini-bini ya zo da ita a kwantena a matsayinsa na babba, ya zo ya baku, amma fa yaransa ba sa ciki.
A sosai ma.
Su ko yaran in kaga sun fanɗare 'ya'yansa, to wala Allah ko ya ta hanyar abokai, wala Allah sun je makaranta, saboda in muka duba ga yanayin ƙasar yadda yanzu ake ciki, Yaran manyan su suke gaba wajen shaye-shayen nan.
Su ma suna kan gaba wajen shaye-shaye. Saboda su suke iya sayan ƙwayar ma ko nawa.
Sannan dama ai Malam Bahaushe ya ce barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Yau ka ga abin da mahaifinka ya yi a matsayinka na ɗa, kana ɗan ƙaramin yaro, mahaifinka ya ɗauko wata wala Allah wani ƙaton jaka ciki da miyagun ƙwayoyi, ya zo ya ba wa 'yan daba sun tafi, ya zo da kai, gobe ya je da kai, jibi in shi ba shi a gurin, ka je ka faka ka haɗu da wa'annan da aka ba su wannan abun, kai za su fara baka kuma za ka fara amfani da shi. To so don haka mu gyara goben mutum yau. Matasa, mu riƙa kula da tarbiyyan 'ya'yanmu, mu riƙa bibiyan mu ga suwa 'ya'yanmu suke abota da su, mu tabbatar da wannan abubuwan. Amma yau haka in aka ce, a Malam Bahaushe ce in ka so naka, duniya ta ƙi shi, In ka ƙi naka, duniya ta so shi.
Za ta shi.
To duk lokacin da muka ce soyayyen 'ya'yanmu za mu fifita shi fiye da yadda baka tunani, to ba za mu iya gushar da ire-iren waɗannan abubuwa ba.
Wajen sangartar da su kenan.
Saboda yanzu in kana son ka razana mutum a Najeriya, ko in ce maka musamman a nan babban birnin tarayya da muke, in kana son abu na farko da zai fara girgiza mutum, fara taɓa ɗansa.
To.
Yau duk girman mutum inda ya shigo kasuwa ko kuma ya zo wucewa, ka taɓa ɗansa ko ka taɓa matarsa ko ka taɓa motarsa, to ka taɓa wa kanka bala'i da masifa. To wannan sai mu duba, mu yi waiwayen baya, mu duba su iyayenmu da kakanninmu wani irin tarbiyya suka bamu, waɗanda da a cikin unguwa in yaro ya yi laifi, makwabci ne shi zai fara ɗaukan hukunci a kansa. Lokacin da ya shigo cikin gidansu, mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya tambaye shi, "Me ka aikata?" Ya maka kaza ne, a kayi laifi, sai ko a ƙara masa, ba dai a goyi bayansa ba.
Eh, ƙwarai.
To amma yau hatta a makaranta, wai abin tur da Allah wade, sai ka ga malami ya kama ɗalibai suna aikata baɗala ko kuma suna aikata wani abu na rashin gaskiya. Lokacin da malami ya ɗauki hukunci a kansu, sai ka ga uban yaro ya saɓi mota daga gida ya je har makaranta ya ci wa uban yaron nan zarafi. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan in ba mu mai da hankali a kansu ba, to ba za mu taɓa rabuwa da waɗannan abubuwa na shaye-shaye da kuma gurɓacewar tarbiyya ba.
Saboda na ga lokaci ya fara hararan mu, ya kake ganin Najeriya za ta kasance a shekara zaɓe na gaba, wato na 2027?
To, alhamdulillah, kusan zan iya cewa shi dai ɗan Najeriya ala kulli halin mukan kasance masu yi wa kanmu kyakkyawar fata da kuma mahanga ta hango abun da wala Allah shi hasashe dama ba gaskiya ba ne, yana iya zama gaskiya kuma yana iya canzawa.
Haka ne.
To amma a zahirin gaskiya, a yadda yanayin ƙasar take a yanzu, mu ko in ce ni Ya'u Yakubu Yobe, ni cikakken ɗan jam'iyyar APC ne. Ni ɗan jam'iyyar APC ne. Saboda har gobe ban yi ƙasa a gwiwa ba, ina nan ina yunkurin takarar nan tawa tana nan, ina kan hanya. Amma kuma a yanayin yadda ƙasar nan take ciki, in fa ba gyarawa ba, to na tabbatar da yanzu jam'iyyar mu ta APC tana da sauran lokaci wanda in gyara ne za ta iya gyara kurakuranta.
da za ta gyara,
Amma fa in ƙasar ta tafi a haka, to ina ga jam'iyyar mu ta APC sai ta riga rana faɗuwa.
To kai kake faɗin haka da kanka?
Da kaina, a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, kuma ina jam'iyyar APC.
Saboda tsadar rayuwa da wahalar da
saboda tsadar rayuwa da irin wahalhalun da muke ciki
To me
da kuma irin gani a kau da kai.
To me shawara? Mun ga yadda aka ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu. In aka fara daga nan, wasu na ganin cewa akwai ƙalubale da barazana Wajen aiwatar da ko tabbatar da cewa kuɗaɗen nan sun shiga hannun shugabannin ƙananan hukumomin nan, an koma ana ba da kwangila a ƙananan hukumomi, ana inganta noma da ilimi da lafiya daga ƙasa. Wannan tsari zai yi amfani?
Ai inda na ce maka, Haji Umar, jam'iyyar mu ta APC tana da sauran lokaci a gabanta shine kamar yadda yanzu aka samu wannan dama aka ba ma ƙananan hukumomi 'yancinsu. To kaga abu ne wanda tabbas zai taɓa talaka, kuma talaka zai mori romon demokradiyyar ta wannan ɓangaren. Ba da ƙananan hukumomi 'yancin nan ba ƙaramin farfado da ƙasar zai yi ba, musamman shi ta hanyar wannan handama da babakere da soki burutsu da ake da wawaso da ake da kuɗin ƙananan hukumomi. To kaga ƙarshensa ya zo, wanda shi dama mafi kusancin talaka shine shugabannin ƙananan hukumomi. In aka ce maka yau kamsila, wala Allah ya ga unguwarsu akwai wani ɗan rami, zai iya yin kwalbet ya cika ce wannan gurin. Wala Allah hanyar garinsu akwai ɗan kwazazzaban da yake ɗan tara ruwa ya gagara, wala Allah akwai ɗan ƙarancin wahalar ruwa, shi zai iya kai koke gaban ƙaramar hukuma a je a yi masa wannan aikin. To a daɗin babu wannan, saboda shi kansa shi jira ma yake da ƙyar albashin nasa ya zo, ballanta na ya samu wannan. To in har wannan abu ya tabbata, sannan ina kira ga su kansu shugabannin da su tsaya su duba, saboda ai in muka yi la'akari ga ba da damar, an ba da damar da ai an yi mana alkawarin cewar daga watan September abin zai fara, sai kuma gashi gwamnoni sun haɗa kwamiti sun ce suna roƙon shugaban ƙasa.
To ai wasu ƙananan hukumomin Babu zaɓaɓɓun ƙananan hukumomin ne, don haka dole ya zama kowace ƙaramar hukuma ya zama zaɓaɓɓe ne a kanta.
To ai abu mai doka abu mai yiwuwa, kamar yadda kotu ta ba da damar cewar an ba su 'yancin nan, to tun daga wannan lokacin kamata ya sai a ce kowace jiha ta shirya zaɓe kawai, in har gaskiya da ana son a gyara kurakuran kenan.
ta je ta yi zaɓe, To Allah ya bamu ikon gyarawa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Ya'u Yakubu Yobe, da wannan gudunmawa da ka bamu. Watakila za mu sake gaito ka nan gaba mu ga watakila ko ita jam'iyyar taku ta APC din ta fara gyarawa ko kuwa a'a. Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Masha
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na wannan yammaci, wato inda muka tattauna akan al'amuran matasa da kuma makomarsu, musamman ma a arewacin Najeriya, a tare da matashin ɗan siyasa Ya'u Yakubu Yobe. Da fatan kun bibiyi wannan shiri tun daga farko har zuwa yanzu. A madadin sauran jami'anmu, musamman Capacity da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku. To a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya. Ma'asala.